أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
A wannan aya Ubangiji subhanahu wata'ala yana so ya nuna mana wato kuskuren fahimta ta wasu wanda suka taƙaice aikin alkhairi a cikin kawai a kalli gabas a yi sallah. To sai ya nuna mana cewa wannan ba shi kaɗai ne aikin nagarta ba, ba shi kaɗai ne aikin alheri ba. Saboda haka yanzu wannan aya za ta mana bayani ne idan muna so mu san cewa a addinance ko a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala wani abu ne aikin da yake na nagarta wanda ya fi kowanne, to shine abin da Allah zai gaya mana. Amma abin da za ka riya a ranka, ai kaza ma aikin kirki ne, kaza nagarta ce, ko kuma a'a iya kaza shi kaɗai ne nagarta, sauran kuma duk abin da kai mutum zai yi ma sha'asa shi kenan. To Ubangiji shine yake gyatta wa mutane wannan mummunar fahimta. Ta ga wata fahimta nan, kaga ba zancen ma kafirai ake ba, ba zancen rashin imani da Allah ba, a'a ko a addinin kada wasu su tunanin ga wani su fahimtar cewa kaza kawai shine nagarta. To sai Ubangiji ya fara da cewa laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, wanda raddi ne ga, kamar da shi nan imamin yake faɗa, raddi ne ga su Yahudi da Nasara. Su ne suka ƙudirce cewa kawai nagarta mutum in zai sallah ya kalli alƙibla, ba nasari kawai ya kalli hudowar rana, sanda kawai in lokaci inda rana take hudowa ya kalli nan ya ibada. Iya wannan shine aikin alheri. Ba Yahude abin da ya ƙudirce ya kalli kawai inda zai sallah ya kalli Baitul Maqdis, to shikenan. Kowace shirinkici ma zai yi, kowace taɓargaza zai yi, in dai shi a gurinsa zai kalli Baitul Maqdis ya yi sallah, to shikenan shi mutumin kirki ne. To wannan wato kuma kamar da ɗazu na fara faɗa cewa shi an ce sababin saukata raddi ga Yahud da Nasara, amma kamar da na ce nan ana magana hatta ga mu musulmin, ga sababinta, amma mu ma musulmin mu ji cewa a gurin Allah mecece nagarta. Sai ce to ba wai aikin alheri ko nagarta shine kawai ku fuskantar da fuskokinku a sallah katarnin mahuɗin rana ko mafaɗarta ba, a'a, walakin albirra, sai dai shi aikin alkhairi shine a matakin farko ba kawai kallon gabas ba, a'a, abin da yake na farko a gurin Allah shine nagarta, shine aikin kirki, mana billahi, wanda ya imani da Allah. Saboda haka tauhidi shine abu na farko, a kaɗaita Allah, a yi imani da shi. Sannan bayan imani da Allah, wa'annan abubuwan rukunan na tauhidi guda shida duk aliko su suna haɗe da imani da Allah. Shine imani da Allah wal yawmil akhir, ai imani da ranar lahira, cewa bayan wannan rayuwar ta ƙare akwai wata rayuwar ta daban, Allah zai tara bayi, zai musu hisabi, kuma sannan fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'iri. Wal mala'ikati, sannan bayan imani da Allah da imani da ranar lahira, Kuma mutum ya ƙudirce akwai wasu halittu tsarkaka wanda ake ce musu mala'iku, bayi ne na Allah ba 'ya'yansa kamar da wato su 'yancan kafiran Ahlul kitabi suke faɗa ba. A'a, su ma tsarkakan bayi ne na Ubangiji. To bayan mutum ya yi imani da mala'iku, sannan kuma wal kitabi, da imani da littafi, wato littattafan da Allah ya saukar, Alƙur'ani munan a matakin farko ko mu ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sannan inda muka yi imani da Ƙur'ani, mu imani cewa Allah ya saukar da Attaura, ya saukar da Injila, Zabura, Suhufi Ibrahima, don mu imani da su. Ko da dai su wa'yancan ahlul kitabi sun caccanja wasu abubuwa, to amma wajibi ne mai imani da iya na gasken wanda Allah ya aiko da shi. Wannan bi'ina da imani da annabawa. To wannan duk aiki ne wanda duk wannan abubuwan da aka faɗa tun da mana mana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyina, da aikin zuci ne. Mata ta qidhul qulub ne, aikin zuci ne. Zuciya ita za ta kudirce wa hadaniyar Allah, zuciya ita za ta yi imani akwai lahira, zuciya ita za ta yi imani akwai mala'iku, ta ƙudirce gaskiyar littattafan da Allah ya saukar, ta ƙudirce gaskiyar annabawan da Allah ya aiko. To duk wannan aikin zuci ne, ƙudirce shi ake a zuci. To sannan sai kuma aikin gabbai. Saboda haka a matakin farko sai an yi shine abin da mai Ahalari ke faɗa ko awwalu ma yajibu alal mukallafi kai tashihu imanihi, tashihu imanihi. Farkon wajibi inganta imani. Wayannan abubuwan duk da suke na kudirce su ake yi, to kafin komai zuciyar ta fara zama lafiya lau a irin yadda Allah yake santa, ta kudirce irin abubuwan da su ake so a kudirce. To wannan shine a matakin farko na nagarta. Kaga su Yahudi da ake musu raddi da Nasara tun a sahun farko sun faɗi, saboda kaga imaninsu da Allah da yawa daga cikinsu ba daidai ba ne. Yanzu ma cewa Allah wato na ukun uku ne, ko Annabi Isa ɗan Allah ne, yanzu kaga ai imani bai cawo. Saboda haka kaga sun rushe tun a matattakalar farko. Masu cewa Uzair ɗan Allah ne sun rushe tun a matattakalar farko. Saboda haka dan kallon gabas ɗin da za su yi, wannan kallon gabas ya zama ba shi da ma'ana. To sannan sai aikin gaba shine cewa atal mala. Nagarta a gurin Allah bayan imani ya tabbata, domin imanin shine ai injin da zai motsa duk sauran kuma sassa na jiki. To bayan imani ya tabbata, nagarta a gurin Allah shine kuma mutumin da ya ba da dukiya ala hubbi, tare da yana son dukiyar. Ba wai baka so ba, kana so, kai ma kana da buƙata, kana so, kana jin gardinsu, amma ka zo ka ɗauko ka bayar. Ba irin sai abin da ka ji cewa ma wannan ma ba ma ka bar shi sai dai ya riɓe, ba abin da zai yi ba. A'a, kana so ɗin. Wa ala hubbihi kenan. Wasu kuma suna cewa ala hubbihi, wato ya ba da dukiya ala hubbihi, ma'ana a bisa san Allah. Wato san Allah ya zama shine zai sa ka ba da dukiyar, wato ikhlasi kenan. Ba zancen san a yabe ka ko a faɗi kai mai ƙi ne ba ko kaza ko kaza, a'a, kawai saboda san Allah. Allah ya ce a kyautata, to ka kyautata. Ko kuma a fassarar farko ala hubbihi, ka ba da dukiyar a bisa san ka da dukiyar, kana santa amma ka bayar. Suwa za ka bawa? Aka ce zawul qurba. Bayan da kake so ba, ka je ka bawa masu asharalle, ka bawa masu, a'a, suwa za ka bawa a matakin farko? Aka ce ma'abota kusanci na zumunci, yan uwanka na jini, saboda su waɗannan riɓibi ne. In ka ba wa ɗan uwanka na jini alheri, to ga ladan yin kyauta ko ladan sadaka, ga kuma ladan sada zumunci. Saɓanin in wanda ba ka da wata alaƙa da shi ka bawa, to iya ladan kyautar ne ko iya ladan sadakar. Amma in ɗan uwanka ka bawa, to lada biyu, ladan sadaka ko ladan kyauta, in kyauta kai ko in sadaka kai. Sannan kuma Ƙari ga ladan sada zumunci. To saboda haka shi ma yanzu hatta kyautar sai Allah yake gaya mana a gurin Allah in ana ce a ce wanne ne nagarta, wanne ne kyakkyawan aiki, to in za ka bayar ga jerin da Allah ya jero. Fara da na kusa da kai, ‘yan uwa, sannan suwa wal yatama, marayu wanda iyayensu sun rasu, ba su riga sun kai manzilin girma ba, suna da buƙatar tallafi, suna da buƙatar wanda zai zo ya tsaya musu akan al'amuransu. To ka ɗauko ka zame musu makwafin uban. Wani abu ya tashi muhimmi, yanzu kamar azumi ya zo, ba su da yanda za su, to ka je ka ɗauko wani abu muhimmi ka ba su, ko kuma gwargwadon abin da Allah ya baka. Ya sallaci ta zo, ka share musu hawayen, kar su riƙa kukan ba su da uba, da babansu yana nan da yanzu ya musu kaza. To bayan ka kyautata ‘yan uwanka na zumunci, to na biyu kuma marayu, sai ce wal masakina. Sannan bayan marayu kuma da miskinai waɗanda ba su da shi. Su ba ƙananan yara ba ne, manya ne magidanta, amma Allah bai hore ba. Ko kuma da sun mallaki abin yanzu babu, to ka ɗauko ka ba su. Sannan bayan nan wabna sabili, ɗan tafarki, mutumin da yake ya tafiya a hanya, guziri ya ƙare masa, yana neman ɗauki, yana neman tallafi, to ka ɗauko abu ka bashi. To ibn sabili kenan. Duk da yanzu ban sani ba, shi ibn sabili yana nan a yanda shari'a ta faɗa, domin abin da malamai suka faɗa ko da wajen zakka ai kaga akwai shi a ciki ko, suka ce shi ibn sabili ko da a garinsu ya mallaki nisabi, amma yanzu da yana cikin wani yanayi kuma yana cikin bakunci ba guziri, to aka ce sai a bashi. To abin da ya faɗo min ne zan faɗa kuma sai na jabirki cewa a yanzu ibn sabili fa sai ta karɓi yanayin zamani da Allah ya kawo mu, wayannan ta ɗauratu na zamani, wato ibn sabili zai yi wuyar samu, zai samu na cewa dama babu ne, amma kamar da malaman fiqh suka ce ibn sabili komai kuɗinsu a garinsu yanzu sai a bayi zakka, to yanzu ba wannan dai iya magana ba, to da wuya ce aiki a yanzu, saboda yanzu kuɗin da su ake yawo. Yanzu ga nan kana cana kuɗinka, account ɗinka yana tare da kai, kuma kana cana za ka kashe kuɗinka a Kano ko ka kashe su a can. Saboda haka kaga yanzu a ce ibn sabila a bashi zakka ko da a garin su mai kuɗi, sai dai inda ma bai da kuɗin, amma inda yana da su yanzu duk inda yake to kuɗinsa suna tare da shi.
Sai an gamu da waƙiya.
Na?
Sai dai an gamu da waƙiya an tafi kuma kaya sun ɓata.
Eh.
Kuma a cewa ɗin ya ɓata.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Eh. A dama ai kamar maganar zance zakka ce da ne, amma yanzu ai akwai dama wanda wataƙila dama guzurin da ya tashi bai tafi da cikakke ba, yana hanya kuma ɗan abin da ya tanadan ya ƙare, kuma dama ba shi da shi ɗin, ya kaga wannan ibn sabili ne. Ko kuma ya tafi da cikakken, wata larura ta girma, ai kakan shirya ɗan guzurinka, za ka je daga nan za ka Sakkwato ko za ka Adamawa, ɗan abin da sai a hanya sai wata ƙaddara ta faru wacce baka san da ita ba. Yanzu mutum zai tafi a motarsa, Allah ya kiyaye, sai a ce taya ta fashi, ɗan kuɗin man nasa da ya tanada zai kuma ya tsaya sai taya. To kaga ya zama ibn sabili, ya tafi da guzurin amma kuma wani abu ya girma kan guzurin. To su ma ya zama an ka tashi alheri ka lura da irin waɗannan miskinai, ɗan tafarki, sannan wasa'ilina, masu tambaya. Iwani ya zo, Allah alhaji, Allah an jima an kiran sallah na fa an sha ruwa gidan haka yake. To kaga sa'ilina kenan, wanda sun kasa daurewa sun zo sun keta wa kansu bille. To in Allah ya baka ba su, tunda sun zo sun keta bille, kai baka san ba su da shi ba, amma sun iya zuwa sun furta, to Allah ya ce su ma a ba su. To wannan ka bawa wanda zai zo ya roƙa ɗin, shi ma yana cikin aikin nagarta, yana cikin birru, cewa wane kayi nagarta a gurin Allah, wannan nagarta ce. Cewa fir riqabi, sannan Da bayar da dukiyar ko bayar da alheri a cikin waɓe wuyayi. Waɓe wuyayi shine mutumin da za ka taimaka masa, bawa ne ya fanshi kansa, ka ba shi abin da zai biya mamallakansa, shi ma ya dawo ɗa. To wannan shine waɓe wuyayi. To shi ma yana cikin biru a gurin Allah, wannan nagarta ce. Kana da shi ka ɗauko ka ba wa wani ya fita daga ƙangin bauta. To ana ji ko? Kaga a matakin farko gyaran da Allah ya mana cewa me birru a gurinsa? Imani. Bayan imani, infaki. Sai a na uku ya cewa a kama salata. Kaga shine gyaran wancan cewa da kibalal mashariq wal maghrib, kawai da an inda ya ka tashi kai sallah to shikenan kai mutum kirki ne. A sai ce ba haka abin yake ba, ga yanda abin yake. Na farko imani, sannan ya zama gwargwadon iko kana da hali, kyautatawa 'yan uwa, kyautatawa miskinai, kyautatawa mabukata, sannan kuma ya zama ka tsaye da sallah, wa'ata zakata, ya ba da zakka, wa'annan wanda suke na farilla. To wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, sannan da masu cika alƙawarinsu idan sun yi alƙawari. Kayi alƙawari tsakaninka da Allah to ka cika, kayi alƙawari tsakaninka da mutane ka cika. Wasabirina fil ba'sa'i, kuma Ubangiji ya ce ina kirari ko ina jinjina ga masu juriya, masu haƙuri, fil ba'sa'i, a cikin tsananin talauci, wanda ga babu ɗin, babu yanda za a yi, amma Allah ya ba su zuciya mai haƙuri, babu raki, babu don wasu in abin ya zafi sai ka ji har saɓo suke. To duk ka ɗauka da samu da rashi duk a hannun Allah suke. Kuma rayuwar babban shi wanda ba shi da shi, babban abin da zai riƙa sanyaya masa rai shine ya riƙa tuno cewa bayan wannan rayuwar da wata. Don ka tashi yau kwana 3 ba a yi cefane ba, yau kwana kaza ba a sami yadda za a yi ba, zaga yarinya nan an ɗaga ranar bikinta ya fi sau 5, ba a da yadda za a yi. To duk idan kana tuno cewa bayan wannan rayuwar fa akwai wata, kuma ita wannan ɗin ka yi tanadin cin ribarta insha Allahu, to sai ka riƙa samun sanata a zuciyarka. Wannan ƙunci na rai sai zama ba za ka riƙa yawan samun sa, saboda kullum kana tunanin yau baka samu, baka karya ba, baka ci na dare ba, baka yi kaza ba. To amma kana tunano gwargwadon ikonka kana kan tafarki, akwai aljanna kake jira, za ka je ka gamu da mala ainihin ra'at wala uzunin sami'at. To wannan sai riƙa sauƙaƙa maka abu a cikin ranka. To amma dai saboda Ubangiji shi da kansa, shi da ya halicci bayi, ya halicci jarrabar, ya san yadda raɗaɗin jarrabar yake, da kansa sai ya ce ina kirari ga masu juriya. Masu juriya a cikin me? Tifil ba a juriya a cikin tsananin talauci, wanda za a jarabce shi da tsananin talauci amma ya jure, Ubangiji ya ce to wannan gwanga ana masa jinjina. Ce wahinal wadda ra'i, da masu juriya a cikin tsananin rashin lafiya, ya jarrabu bawa da cuta, ya zauna ba tare da raki ba, ya mai da lamarinsa zuwa ga mahalicin, to shi ma Ubangiji yana kirari gare shi. Wahinal ba'si, da masu juriya a tsokacin tsananin yaƙi, yaƙi na fi sabilillahi. Ce ula'ika alladhina sadaqu, to waɗancanan ka ababen siffanta wannan da abin da aka ambata su ne waɗanda suka gazgata a cikin imaninsu da kuma da'awan nagarta. Amma kawai ka kalli gabas ba iyakanin wannan ne nagarta ba. Waɗannan da Allah ya jero mana waɗannan sufofin nan, ya ce to su ne fa waɗanda suka gazgata a imani kuma suka gazgata a wajen da'awar nagarta da aikin alkhairi. Wa ulaika humul muttaqun, kuma waɗancanan ka su ne ainihin masu tsoron Ubangiji. Allah ya sa mu cikin su.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, an wajabta muku daidaitawa a cikin kasassu ko a cikin kisa. Wanda ya kashe wani, to a yi daidaito wajen shi ma kasin shi. Kuma ana kashe ɗa idan ya kashe ɗa. Shi ne wato a samu mumasala kenan. Ɗa ya kashe ɗa, to shi ma sai a kashe shi. Sannan bawa ana kashe shi idan ya kashe bawa. Mace ana kashe ta idan ta kashe mace. Duk da a sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an bayyana cewa wato ko namiji ne ya kashe mace, to za a kashe shi. Nan duk da aya ta ce wal unsa bil unsa, ana kashe mace in ta kashe mace, to ko namijin ne ya kashe mace za a kashe shi, da kamar da hadisi ya zo da wannan. Ma ana kula da mumasala a cikin addini, saboda idan musulmi ya kashe kafiri, to ba za a kashe musulmin saboda kafiri ba, sai dai a biya diya, saboda babu mumasala tsakanin musulmi da kafiri. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, wanda duk aka daga cikin masu yin kisan nan sai aka yi masa rangwamin wani abu da daga jikin jinin dan uwansa, wato wanda ya kashe din. Nan sai Qur'ani ya lafazi da kalmar dan uwa dan a nuna cewa yan uwantakan nan ta musulunci, ko da wannan rashin daɗin ya faru na kisa, wane ya kashe wane, to wannan bai fitar da su daga da'irar yan uwantaka ta musulunci ba. Kuma tun da zancen rangwami ake, zancen afuwa, maimakon a ce wanda aka yi masa afuwar jinin wanda ya kashe, kaga ai an daɗa motso cewa wanda duk aka yafe wa jinin wanda ya kashe, to cewa wanda ya kashe ɗin nan za ta daɗa motso wani ɗan ƙarƙaiƙayi a rai. To irin kyakkyawan usulubi na Ƙur'ani, sai maimakon ma a ce wanda aka, sai aka ce wanda duk aka yafe masa wani abu na jinin ɗan uwansa, sai aka ɗauka wai wanda ya kashe ɗin ɗan uwansa ne, saboda ai har yanzu musulmai suke. Wannan kaga zai fi bayuwa zuwa zancen afuwar da kuma afuwar ta yi yadda ake so, tunda kalmar uhuwa ma aka yi amfani da ita. Ce to wannan wanda aka yafe masa ko aka bar kisasin ba, aka ce maimakon kisa za a karɓi diya, to wannan fattiba'un bil ma'ruf. To kuma su masu bin jini abin da yake kansu to shine su bi wannan haƙƙi na jini da abin sani a shari'a, shine diyar in sun tashi binsa su bi ta ba tare da tsanantawa ba, kuma ba tare da cin zarafi ba. A'a, a yi dai yanda zai biya ku. Kun ce yanzu kun yafe masa, to ai tunda kuka yi zancen yafiya, to ai zancen mutuntaka da zancen yan uwantaka da zancen sanin yakana ta shigo. Duk da shari'a ta ba ku dama in kun ga ku ce a tun da ya kashe muku dan uwa shi ma sai an kashe shi. To amma tun da dai zance wata yakana ta zamantakewa ta shigo, to kuma yanzu tun da har kuka iya cewa kun yafe a biya diya, to kuma biyan diya sai ku yi cikin taushi, neman haƙƙin naku. Ya ce wa adawun ilai bi isan, to shi kuma wanda ya kisan, wato nan kaga a ciza a busa, zaka ce kai mai bin jini to ka bi da abin sani a shari'a, kai kuma wanda za ka biya to ka biya wato wannan haƙƙi da yake kanka da kyautatawa, shine kar kuma kai musu taurin bashi ko kai musu ƙwangi. Kar ka zo gashi kana da shi abin da za a biya na diyar yanzu fa ɗaruruwan miliyoyi ne ko, to kar mutum yana da shi kuma a zo ana allan baku da shi, bayan an masa alheri an ce maimakon kisa yanzu an sassauto diya za a karɓa, to shi kuma kar ya taurin bashi, kuma kar ya ƙwange. Za a biya miliyan 100 ya ce to Allah ku haƙura dama ga 90, ya tauye tare da kuma yana da ita. To duk kaga aka ce kai mai nema ka nema cikin abin da ya dace da abin sani a shari'a, kai kuma wanda za ka biya to ka biya cikin kyautatawa. Zalika tahfifun min rabbikum, wannan a halatta muku yin kisasi Ko kuma yin afuwa a karɓi diya, ya ce wani sauƙaƙawa ne fa daga Ubangijinmu. Mu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu Allah ya ba wa zaɓin wannan. Akwai su al'ummatan da suka wuce kamar Yahudu, su in dai an yi kisa to kawai kisasi ne, wane ya kashe wane to kawai a kashe shi, ba wani zancen diya. Su kuma Nasara, su kuma diya, duk wanda ya kashe wani to biya za a yi, diya za a biya, kuma mutumin ya ci, kuna ganin sa ya ci gaba da rayuwa. To mu kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka yi ubangi ya ce ga wani tafifi, wani yanayin zai bayu zuwa kisan shi ya fi dacewa. Ko yanzu mutumin da dama ya yi ƙaurin suna a unguwa, irin masu sara suka ake ce musu kowane ne, ya kashe wane, ya illata wane yawa, to ran da ya kaso wani aka kai gaban shari'a, to kaga wannan ai babu zancen ku ce kun yi afuwa a biya diya, musamman in ɗan mai da shi ne, dama abin da yake gadara kenan, ko me ma suna da kuɗi za a biya. To kaga wannan in kuka dage kuka ce to lallai sai an masa abin da sai an yi kisasi, to wannan kisasin ai shi yafi maslaha. Mu kaga sai a shari'ar mu ba a ce kawai iya diya ba, in yanayin da ku kuke masu bin jini kuka ga yanayi ne da lalle a yanda ya kashe ɗin nan a kashe shi, to shikenan shari'a ta ba da dama. A'a, diya za a karɓa, mewa ce kun ga mutumin nan ba halinsa ba ne, wato yanayi ne dai su'ul ƙadar ce, irin watakila ko musu ake na bal ko wani abu kawai ya fusace ya ɗau wuƙa kawai ya burma wa wani. To kaga dai wannan ba za ka ce kisan kuskure ba ne, tunda ya san wuƙa na kisa, kisa ne na ganganci ko? To amma kuma kuka ga ai ga yanda kuke, watakila ku tsakanin gidanku da gidansu akwai surkuntaka ma, akwai wani kuma yaron nan ma shi yake muku liman kiran sallah a masallacin ku, yaron kirki ne kawai dai wato bacin rana ce ranar ta jawo. To aga a nan za ku iya cewa kun ma yafe haddiyar, ko kuma ku ce a kun yafe ba za a kashe shi ba amma a biya dan gaba kar ya kuma, ko kar wani ma ya sha'awa, ko a ce kada in wani ya ga cewa ana yi ana yafewa shikenan abin sai ya zama wato karabuti. To duk Ubangiji ya ce mai sauƙaƙawa ce daga Ubangijinmu mu ya ummatu Muhammadu ya ba mu damar ya halatta a yi kisasi ko a yi afuwa a karɓi diya. Wa manaita da ba da zalika, to wanda duk ya shishigi wato bayan wancanan ka afuwa, kamar shi wato mai bin jinin ya ce ya yi afuwa ya yafi, kuma daga baya watakila ko canja shawara ya ko kuma wani abu ne ya motso masa kuma sai ya je ya kashe wanda ya kisan, to wannan falahu azabun alim, azaba mai raɗaɗi ta tabbata gare shi. Saboda ai daga sanda kace kai afuwa to ai ka saki haƙƙinka, to kuma ka kuma dawowa kuma ka kama mutumin ka kashe shi, to kuma kai ma ka yi zalunci. Saboda haka azabun alimin ɗin nan mai tafsiri ya ce mu'limun fil ahirati bin nari, cewa to shi ma kuma a lahira Allah zai masa azaba a wuta. Sai ce au fid dunya bil qatl, ko kuma ma a duniyar sai shari'a ta kama shi. Duk da misali kisa dan uwansa aka kashe shine mai bin jini, ko ɗansa aka kashe ko ubansa aka kashe shine mai bin jini, amma ya ce ya yafe, to daga cewa ya yafe nan fa ya saki haƙƙinsa. To in kuma daga baya ya canza shawara ya zo ya kashe mutumin, suka ci to za a shi ma shari'a za ta iya kama shi ta kashe shi. Saboda a tashin farko da ya ce ya yi afuwa to ya saki haƙƙinsa, inda yana neman haƙƙinsa ba zai ce ya yi afuwa ba. Shikenan in kisan yake so a zo a tabbatar da hanyoyin da shari'a take tabbatar da cewa eh laifin ya hau kan mutumin, shikenan shi ma a kashe shi, tunda shi abin da yake buƙata kenan shine mai bin jini. In kuma a diyar yake so ya ce to ya yi afuwa ta kisa amma a biya diya. To walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab, lallai rayuwa ta tabbata wato gare ku a cikin wato ramko, wato shine ramuwa ta kisasi ɗin nan, ya kuma abota hankula. Wato Ubangiji sai amfani da cewa rayuwa ta tabbata gare mu a cikin kisasi. Yaya rayuwa ta tabbata a gare mu? Cewa idan har mutane suka tabbatar akwai wannan hukuncin na kisasi, To shi wanda zai yi kisan ai zai yi kaffa kaffa, ba zai yadda ya kashe wani ba. To ai kaga ya wanzar da kansa ko ya wanzar da rayuwarsa, saboda ya san in ya kashe za a kashe shi. To wannan kamewar ya ƙi kashe wani, ai kaga ya wanzar da tasa rayuwar. Shi kuma wanda da shi ake so a kashe ɗin, yanzu da wannan ya tuno cewa in fa ya kashe, kashe shi za a yi. To yanzu da bai kashe ba, ba ya wanzar da rayuwar shi wancan ɗin ba wanda da za a kashe. Zai ban ya ce to ai rayuwa ta tabbata gare ku a cikin kisasi ya kuma abota hankula. Wannan rashin yin kisasi shi ya jawo yanzu shegantakun da yaran nan suke. Amma da ana ɗabbaka wannan abin da Allah ya ce, duk wanda ya kashe wani a kashe. Malam, kan wata ɗaya duk wannan zancen a unguwa kaza a biya faskara. Yanzu akwai unguwannin da a garin nan kwanaki aka riƙa wato taratsi, abu ya zama turmin danya, aka rasa inda za a sa kai. Eh? Har ai dan saboda kar kama suna ne. Eh. Ai duk muna jin labari akwai da sanda aka riƙa ba sai da muka daina bi ta nan titin asibiti ba, har iyalin ba sai da muka hana su biyowa ta nan hanya sanda ana cikin wannan kwanuka. To da an ɗabbaka wannan walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi, ba wanda zai yanzu a wa'anda suka yi a wannan, duk wanda aka san ya kashe wani, aka ɗauko shi aka kama shi bainal mala'i aka kashe shi. Gobe ma wasu suka kuma fita aka kashe su, aka yi na uku, ba na jin za a yi na huɗu.
An yi musu wa'azi.
Eh?
An yi wa'azi wannan idan aka
A ce an kamo su duk wayannan yan wanda aka yi ce wani yan unguwa kaza ne suke shigowa, yan waye, duk aka tattaro na kowace unguwa, aka tabbatar da hanyar da shari'a ta ajiye na cewa eh, an tabbatar wane shi ya kashe wani, aka zartar masa da hukuncin Allah. Da kowace unguwan, da na can din, da na nan, da na waye, duk aka tattare su, duk aka giggille su. Kana jin watakila a watan ma za a kuma yi? To a kaddara ma sun yi shaye-shaye, zuciyarsu ta ƙeƙashe, suka kuma yi aka kuma, suka kuma yi aka kuma, ba na jin za a yi na huɗu. Kai ko na biyu aka yi na ɗaya aka yi na biyu, na uku ba za a yi ba. Ai kowa yana son ransa. Duk shegantaka ce, duk masu wannan ce wani wane ya kaddamarwa da wane wane waye ya, duk su ma ba sa son su mutum. Ai ba mu kaɗai ne muke ba ma son mu mutu ba, muke gudu da mun ji sun taho mu canja hanya biyu. Su ma da suke ɗauke da makamin duk cikin su ba wanda yake so ya mutu. Idan sun san in sun yi kashe su za a yi, ba mai kisa. Yanzu ca nake ba an taɓa yin wata gwamnati a ƙasar nan ba, ba ma wannan da Allah ya faɗa aka ɗabbaƙa kwabo da kwabo ba. Ɗan shafi malera aka yi, aka ɗan ɗauko hanyar kamar za a yi irin abin da Allah ya ce. Ca nake a garin nan sai da garin ya dawo sa'alin alim. Duk wanda suke nan gaba na aidin dattijai ne, kun san lokacin da aka yi, ba sai na kama suna ba ko. Wata gwamnati ce ta soja da ta zo, da ana mulkin siyasa, duk an fitine mu, an fitine unguwanni, unguwa kaza da unguwa kaza. Wayannan sojin da suka zo suka ce sun zo wai yaƙi za su yi da rashin ɗa'a ko? To saboda haka da aka zo da aka zo ana yi, sai in ka ga mutum ka ce masa ƙaura, sai ce ba mu haka da kai.
Ce ba sai ya kama suna. Ya ce ba sai ya kama suna ba.
Ce da Allah wani kakka kakka kuma sunan ka fara wa mutum magana cewa a ƙaura waye, sai ta kai Allah kakka kuma wani kare ka kuma yadda ma ka ɗaga sunan, ba wai laifin aka gaina ba, ka faɗi sunansa cewa ma irin wannan sunan na cewa shi ɗan daba ne, sai zama mutum yana maka magiya, kar ka kuma faɗa. Ba kawai kwashe su aka riƙa ba na arewa sai a yi kudu da su, ba za ku kuma jin labarinsu ba. Ina aka yi da su, ina aka yi da su, shikenan. An kwasa yau, gobe an kwasa, kawai sai dai a ji wani an tsatsame su daga cikin unguwa. Ba haka aka riƙa yi ba? Ba ma zuwa ake a tara mutane bainal mala'i a ce gashi wane dan wane ne ya kashe wane, saboda haka an zarta masa da hukuncin Allah. Dan wannan ma ai sai ya fi zama mafi tsoratarwa. Wane ya kashe wane, an zo an haɗu duk mutan unguwa, wane ga ƴan uwansa ga danginsa, wane ya kashe, ga abin da Allah ya ce an kashe shi. Da 'Yan uwa da sarkai da makota, kowa ya gani. Ya jawo musu abin faɗa a danginsu, ya jawo musu abin faɗa a surkunsu. Na gaba za a kuma? To su wa'annan kaga kawai tsatsame suka yi, kashe sun suka yi, me suka yi musu, mu dai kawai mun ga mun daina ganin su.
Kuma har yau.
Eh?
Kuma har yau.
Ga har yau wasu ai da an ce dama wasu sun tafi kawai harbe suke su watsa a ruwa. In suka kai su kuɗin nan da san harbe su su watsa a ruwa shikenan. Yanzu da aka yi wannan ca nake garin tsiya tsawon wannan gwamnatin ta soja da ta zo, an yi wannan faɗe-faɗen daga sanda suka yi wannan abun duk gari ba zama lafiya aka yi ba. Sai da ya kai ga kana hais kana motar haya za ka ci abu ɓawon raken ba za ka iya watso shi ta tagar mota ba.
Ga kwando na a cikin mota.
A ga kwando an sa a mota, an ce yaƙi ake da rashin ɗa'a ko rashin wane ne. Ba za ka abu kayar a aka zo a wannan shekarar a garin nan sallah ta zo inda ka san a ƙasar waje duk lokunan in kun tuno aka ce gwamnati ta ce kowa sai ya rami a zuba jinin da tumbin da waye a cikin rami abin ne. Washe garin na sallah duk lokacin da ka ba inda za ka buka ji ɗoyi a garin nan. Ai duk shakiyanci ne dama mutane suke samu. Idan hukuma ta tsaya ta ce za ta yi abun cikin kiftawa ido za a gama. Ina jin malam duk wanda suke da in ba wanda yaron ba ai ba wanda bai san da aka wani abubuwan ba. To Allah ya ba mu ikon bin irin tsare-tsarensa ko dan ma mu zauna lafiya. Ya ce wala kun fil qisasi hayatu. Yanzu duk wannan wallahi ana gwada wannan duk wannan zancen kwamiti kaza, su kansu jami'an tsaron yau su kago wani suna ko operation kaza, operation wane ne, duk kai ta ganin su ana ta rubuta a jikin motoci ko operation kaza, operation kaza. Wannan kawai za a zo a ɗabbaka abin da Allah ya ce. A rufe ido, wani ba ruwanmu da cewa ai ɗan jam'iyya kaza ne. Ai yanzu daga cikin matsalar mu 'yan siyasa, yaran nan masu barnace-barnace a unguwanninmu yanzu kamar nan unguwar da sanda abubuwan suka tifki, akwai wanda in an kama shi yana da wani yaron wani babban ɗan siyasa ne, za a je a sako shi. Kuma ba na ce jam'iyya ɗaya ba, kowace jam'iyyar in za mu gaya wa kanmu gaskiya, wannan shegantakar da wannan musibar da muke ciki duk jam'iyyun nan ba wacce ba ta da hannu a ciki. Ko ma wacce kake so ɗin ce ita ma da ita, wacce ba ka son ita ma da ita. To a jarraba wannan a gani, za a ce kamar ya kasai cikin ƙuryar cikin birnin Kano, garin imani, garin abin nan. Yanzu nan muke magana cewa ana karanta zancen Allah a gurin nan sama da shekara 100, 150, amma ce kuma yau abin da rayuwa ta zama kenan a gurin. Ba wani garin gwarin gwasar aka tafi ba, ga ce Ɗorayi a cewa duk abubuwa gurare suka gari kamar Kano, abubuwa 'yan watannin nan da muka fito wata ɗaya ko biyu fa haka garin ya nemi ya addabi jama'a, mutane su kasa zama a cikin gidajensu. To ga magani nan Allah ya gaya mana guda ɗaya ne, walakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Allah ya bawa hukumomin ikon gwada wannan dan ma mu zauna lafiya su ma su zauna lafiya. Za kana mulki jama'a ka ba sa zauna lafiya, kai ma daɗin zaka ji. Idan ta yi tsamari ba hakan su abin yake tafiya ba. Kana gwamna ka kasa fitowa daga gida, duk ba a yi a garin nan ba. Gwamna ya kasa fitowa daga gwamnan house, ko akwai taro ya kasa zuwa a ce akwai security report. To duk ba bari aka yaran suka miƙe kafarsu ba. Ce la'allakum tattaquna, ko ku kwa ji tsoron kisa ɗin nan, wato saboda gudun ramuwa.
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Ce kutiba alaikum, na'am, kutiba alaikum idza hadara ahadukum al-maut. Nan kuma an koma zancen wasiya. Man yake cewa an wajabta a gare ku idan sabubban mutuwa suka zo wa ɗayanku, in har zai bar wani abin alheri, ma'ana zai bar wata dukiya, to an me aka wajabta shine yin wasiya.
Zai yi wasiyan nan idan ya ga alamun mutuwa sun taho, to kuma yana da wani abu da zai bari, to aka ce to wajibi ne sai ya tsaya ya wasiya. Suwa zai yi wasiya? Shine wasiya ga mahaifansa cewa dukiyarsa gashi yana ganin da ƙiyar zai tashi, to kaso kaza a bawa baba, kaso kaza a bawa umma, kaso kaza a bawa wansa na guri kaza, shine wal aqrabina, da makusanta, bil ma'ruf, da abin sani a shari'a, shine kada wasiyar ta haure sulusi 1/3. Haƙƙan alal muttaqina, wannan haƙƙi ne wanda yake akan masu tsoron Allah. To amma ita wannan ayar an shafe ta, dama jiya muka yi manan sami na yatin ko a wani siha. To cewa yin wasiya ɗin nan ayatul mirasi ta shafe ta. Allah ya faɗa dalla dalla, magadawa ne, iyaye ga abin da za a ba su, ‘ya'ya ga abin da za a ba su, wane ga abin da za a ba su. To saboda haka zancen yanzu wasiya a da ne kafin wannan tafsiri da aya ta mirasi ce, amma yanzu tun da aya mirasi ta zo ta bayyana kowa menene kasansa. Ba kai ne za ka ce to in ka zo tafiya ka ce a cikin kuɗinka babanka a bashi kaza, babanka a bata kaza. Dama Allah ya riga ya faɗi in kana da ɗa ga abin da za a ba su, in ba ka da ɗa ga abin da za a ba su.
ومن بدله بعد ما سمعه.
Kuma shi warisi kuma akwai hadisi ko la wasiyata liwarisi, wanda duk yake yana cikin magada to ba za a yi wasiya kuma a bashi ba, dama Allah ya bashi. Ko in dai an mutum to yana da kaso, to wanda Allah ya riga ya sa masa kasansa ya ware masa nasa, ai ba sai kuma ka zo kana cewa in ka mutu a ɗebi kaza a bashi ba, dama Allah ya ware masa. Faman badalahu ba da ma sami'ahu, wanda duk ya musanya wannan wasici, sawa'un shaida ne an sa wane shine shaida, kuma sai ya canja, an ce 100,000 za a ba wane, sai ce a 50 aka ci. Ko kuma a shi wasiyin wanda aka yi wasiyan an ce gida na guri kaza za a ba, ya ce a'a gonar guri kaza aka ci. To wannan bayan ya ji shi ya sani, fa inna ma ismu alladhina yubaddilu, to zunubin wannan musanyawar ko kuma wasicin yana kan waɗanda suke musanya shi ɗin. Wato ma'ana duk wanda ya musanya shaidan nan, to Allah ya ce to zunubin musanyawar yana kansa. Ranar alkiyama za a caje shi akan wannan musanya wasiya da yi. Inna Allah samiyun alim, Ubangiji mai ji ne ga faɗan shi mai yawan wasiyan, da abin da ka faɗa ya Allah ya ji. Saboda haka in ma ka zo ka canja, Allah ya ji ka, ya ji mai ka faɗa. Alimin kuma ya san aikin duk shi wanda aka yi wa wasiyar da wanda da masu shaidun, duk Allah ya sani. Saboda haka idan ka zo ka canja to Allah ya sani, kuma idan an je lahira zai wa mutum sakamako.
ومن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Wanda duk ya ji tsoron wata ratsewa daga shi mai yin wasiyar, zai karkace gabaran gaskiya a bisa kuskure, au isman ko kuma ratsewa da gangan, wato shine kamar ya ƙara kan sulusun ko kuma ya keɓanto wani mawadaci ya ce shi zai wasiya, to fa aslaha bainahum, sai da kana tsoron dama in aka bar shi fa kaza zai yi, wasiyar ma kaza zai ce, to sai kai sulhu na alkhairi a tsakaninsu, tsakanin wanda zai yi wasiya da wanda za a yi wasiya, kai musu umarni da cewa a yi adalci, a abin da ya kamata, to wannan fala isma alaihi, babu laifi gari shi a cikin wancananka. Inna Allaha ghafurur rahim, hakika Ubangiji mai gafara ne mai jin kai.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, hakika an wajabta yin azumi gare ku kamar da aka wajabta shi a bisa waɗanda suke gabaninku na daga al'ummatai, don ku kwa ji tsoron saɓawa Allah. Saboda shi babban aikin da azumi yake yi shine koya taqwallahi.
نعم.
A koya maka tsoron Allah, koya maka ikhlasi, yin abu dan Allah. Kuma sannan har yau shi azumi shine abin da aka ruwaito cewa yana karya sha'awa.
نعم.
To kaga kuwa idan mutum ya lazumce shi to ya hau kan gwadaban taqawa.
Sannan kamar da na faɗa cewa koya maka ikhlasi, duk abubuwa mutum zai iya samu ya yi coge, ya yi dabaru, ya nuna cewa shi na Allah ne. Sallah a fito mutum ya riƙa wani ƙwaƙƙwan barewa ya nuna mutane shi na Allah ne shi, ka ji tilawa tar nan kuma duk ba don Allah yake ba, don dai a riƙa cewa wani ba dama ne. To duk dai sauran ayyuka, amma shi azumi yanda yanzu ka zo mai azumi muna zaune ɗin nan, ba za ka iya ɗauko goro ka ɓasga ba, ba za ka iya ɗauko ruwa ka ɗaka ba. Haka na in ka shiga ɗaki daga kai sai kai sai Allah, ba za ka kana musulmi sai ka ba za ka iya sha ba. Duk kishirwar da ake, ka je ka shawo rana, ka dawo daga kasuwa, kana numfarfashi, kai kaɗai ne ba wanda yake ganin ka, amma sai ka ba za ka iya sha ba. Saboda me? Saboda ka san Allah yana ganin ka. To wannan kaga ashi wani aiki ne da yake koyawa bawa ikhlasi, yin abu dan zatin Allah. Shi yasa ma ai Ubangiji ya ce al-sawmu li wa ana azibi, ce azumi nawa ne, ni zan saka, zan yi sakamako a kansa. Da sauran ibada kaji an ce in kai kaza lada 10, in kai kaza lada kaza, ce amma azumi Ubangiji wannan nawa ne, ni na san me zan wa mai azumi, ni zan ba da lada, ni zan sakawa, ba mala'iku zan sa ku su rubuta lada kaza ba, a ni zan saka wa mai azumi, ce saboda wanda ya bar abincinsa abin shansa saboda ni, a ma'anar hadisi kudisi. To shi sa wani ya ce an wajabta mana azumi kamar da sauran, ba mu ne fuka fara azumi ba ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sauran al'ummatan annabawa su ma an sa musu nasu azumin, amma sai ce yayi mana ne dan mu bi tafarkin tsoron Allah. Ayyaman ma'adudat, to dan a sauƙaƙe maka abin a ranka, karkaji kai ba cin abinci ba sha, sai abu ya ce haba ayyaman ma'adudat, yan kwanuka ne fa, yan ababen kirgawa, wato a ƙallala maka zo dan a sauƙaƙe maka jin nauyin abin a ranka. Ya ce yan kwanuka ne, yanzu ba gashi an ce an fara yanzu nan muna nan sai ka ji ana wa man sallah lailatul ashira, ana nan sai ka ji ana alhadiya wal ishirina, duk sai ka ji a ce har kuma an yi sallah ana cewa gobe sallah jajibir. To ya bai ce ayyaman ma'aduda, ai yan kwanuka ne yan kaɗan ababen kirgawa, su ne kwanuka Ramadan. Dan kar a ce maka azumi yana nan za ka zauna kai ta zama ba ci ba sha sai ka kwana 30. To wannan sai ta sa sai ka ji gaban ka ya faɗi, sai ka ji nauyin abu a kirje ka, amma sai Allah ce yan kwanuka ne fa yan kaɗan. Ababen kirgawa ka ƙirga su 1 2 3 4 shikenan har an gama. Jaban makana minkum maridan, wanda duk ya kasance a lokacin azumin, lokacin da watan na azumin ya zo, amma kuma sai ya zama mara lafiya ne shi, au ala safarin, ko yana kan hali na tafiya, wato tafiyar da ta kai ƙasaru, kuma ya zama in yi azumin zai wahala, to aka ce an ba shi dama sai ya buɗe bakinsa ya ci abinci, ko mara lafiyar ne ya ci abinci ya sha magani. To wannan fa'iddatun min ayyamin ukhar, abin da yake kansa shine ƙirgar wasu kwanukan da ya ci abincin a cikinsu, sai ya ƙirgo su kuma daga wasu kwanukan daban da zai azumce su a maimakon waɗancan na Ramadanu dai. Ramadanu ka sha kwana 10 saboda kana matafiyi, to sai ka ƙirgo a wani Ramadanu, sai ka ƙirga 10 ka kai, kuma ba sai ka yi su lalle mutatabi'ai ba. Yau ka yi ɗaya, sai bayan kwana 3 ma sai ka kuma yi, a bayan wata ɗaya ne ma sai ka kuma yin 2, a haka har ka biya 10. Wa alal ladina yudiqunahu fidyatu ta'am miskin. Sannan waɗanda ba za su iya azumin ba saboda girma ko rashin lafiyar da ba a fatan warakarta, to abin da yake kan shi ne fansa. Tunda ciwo ne wanda yake sai dai kuma a nemi cikawa da imani, babu tunanin cewa za a warke. Inda za a warke kamar na ɗazu ana sa ran warkewa, to sai a ce fa'idatu min ayyamin ukhar. Amma wanda dama rashin lafiya ne, likitoci sun tabbatar da cewa kuma sai dai fa haƙuri, to wannan aka ce abin da ke kansa shine fansa.
Me ya fansar take? Ubangiji ya ce da'amu miskini, ciyar da miskini. Sai a ba wa mutum miskini gwargwadon abin da zai ci ya ƙoshi a kowace rana da ka sha, za ka ciyar da miskini. Yau an yi azumi, kai mara lafiya ne, ba kuma wacce ake sa ran warakarta ba, shikenan a ɗauko miskini a bashi ya ci ya ƙoshi. Gobe ma haka nan har a gama, inda babu zancen kai ran da za ka rama. Kuma an ce daga galibi kuta ahlul baladi, abin da yake shine mafi yawa na abincin mutanen garin. Ba za a ce a kallafa maka sai kuma ka nemo mai tsada ba can, ko kuma a'a ka nemo kuma tunda an ce tunda ai haƙƙin Allah ne kana da iko ka je ka ɗauko can abin da shine na ƙasan ƙasa, ba ma kowa yake ci ba, kuma ka ce shi za ka bar. A'a, abin da dai shi mutane suka fi ci a garin. Yanzu nan kaga da shinkafa sai gidan masu hali, amma yanzu ta zama galibi wata ahli baladi ko yanzu akwai gidan da ba a cin shinkafa? Masara a gidan kowa da akwai ce ko? To kaga ita ma duk galibi ko ta ahli baladi ce. Su dawan nan duk galibi ko ta ahli baladi ce. Dan da yawa gidajen da dai yanzu ma ta shinkafa ce ko masara tana nema cewa dawar juyin mulki. A da duk gidan da ka shiga a garin da daddare tuwon dawa ne. To amma yanzu dawa tana nema ta yi mata juyin mulki. To layi halin dai abincin da jama'a gari duk kowa da kowa shi ake ci, shi ake bayarwa. Faman taɗawa khairan, wanda duk ya taɗawu imana alkhairi, ma'ana ya ƙara a cikin fidiyan nan. An ce a ba da muddanabi ko? Shi sai ya ga tunda yana da wadatar kuma ba zai iya azumin ba saboda wannan uzurin da muka faɗa, to sai maimakon muddanabi ma sai ya ba da abin nan sa'i. To wannan fa huwa khairul lahu, alkhairi ne gare shi. Akwai wani bawan Allah da ya rasu, muka yi muna magana ko tambaya ake masa ne kan irin wannan zancen fidiyar, cewa to wai ya za a karama kalla dafawa za a yi, ya za a yi? Sai ce kun ga ice shi yanda yake mai ɗakinsa ta gamu da irin wannan larura ta ciwo ne, kuma dai wato irin wanda an yanke haso ɗin. Sai ce kawai duk shekara abin da yake yi, ce buhun gero yake siya sai ya bayar. To kaga buhun gero ai ya haura muddanabi nawa za ka fitar a cikin buhun gero? Azumin da ya ba na kwana 30 ba ne? Kaga muddanabi 30, to muddanabi ai ya fi 60 a cikin buhu. Eh? To kaji muddanabi wajen 100, to kaga shi ne wani ce faman taɗawo a khaira, wanda ya taɗau ina alheri ya ƙara akan gwargwadon da shari'a ta aje, to fa huwa khairun lahu. Shi kawai tunda yana da iko, taimakon ya riƙa wani aune aune ko waye, ya ce kawai duk shekara an ce wata ya kama kuma ga laruran matarsa, kawai zai siyo buhun gero ya samu gidan mabukata kawai ya ba su, shikenan. To shine abin da Allah yake faɗa. Karka ce tunda ai an ce iya muddanabi, to yana a in kana da iko in ka ƙara to alheri ne. Amma dai kuma ba a ce maka dole ba. In iya yanda shari'a ta ce za ka yi shi kenan. Wa an tasumu khairul lakum, ya ce to amma kuma yi azumin fa shi yafi alheri gare ku daga ku ya yake da suna ku buɗe bakinku daga baya ku yi fidiya. In kuntum ta'lamuna, in kun san hakan shi yafi alheri to ku aikata haka.
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
To dama ya ce mana ayyaman ma'adudat ne, to shine zai ga mana wanne ne kwanukan ababen kirgawa, ce shine shahar Ramadan, shine lokacin azumi, watan Ramadan, wanda alhamdulillah gashi yanzu muna cikin sa. Allah ya haɗa mu da alkhairan da suke ciki, Lailatul Qadr take cikin sa, Allah ya haɗa mu da ita, ya sa za mu dace da ita. Ce allazi unzila fil qur'an, wanda shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikinsa daga lawul mahfuz zuwa sama'ud dunya a cikin daren Lailatul Qadr. Mai saboda haka shi kaga Ramadanu afdaliyarsa wato ba ɗaya bace. Kaga dai shine allazi unzila fihi alquran, bayan kasancewarsa shahrus siyami, to.
Kuma ya ɗaukaka da cewa shine watan saukar da Ƙur'ani jumlatan wahidatan daga Lawul Mafuzu. Mala'ika Jibrilu ya kwafo shi, ya zo ya wato miƙowa safara masu rubutu, mala'iku kiramin barara, ya ba su, aka sauko da shi sama ta ɗaya, Baitul Izzati. Yana nan cif cif ɗinsa yadda yake hizib 60 ɗin nan, sai kuma a hankali da kaɗan kaɗan a daren Lailatul Qadr. Saboda haka ga saukar Ƙur'ani a daren Lailatul Qadr, ga kuma azumi. Sannan abu nawa na faɗa? Uku da ya ce: azumi, Lailatul Qadr, saukar da Alƙur'ani. Duk wannan abu ukun watan Ramadan ya haɗe shi. Saboda kuma cikin shekara 23 aka riƙa sauko da shi da kaɗan kaɗan gwargwadon buƙata. Amma jumlatan ɗinsa ranar Lailatul Qadr aka sauko da shi saman duniya. Ce hudan linnasi, yana mai shirya halin kasancewarsa mai shiryarwa daga ɓata ga mutane, kuma mai bayyanawa na shiriya da kuma rabewa tsakanin ƙarya da gaskiya. Faman shahida minkum shahara, wanda duk ya halarci wata daga cikinku, ya zama wata ya tabbata an ga wata kuma yana nan da ransa da lafiyarsa, to falyasumhu, to wajibi ne sai ya azumci wannan watan. Wa man kana maridan, amma wanda ya kasance mara lafiya, nau ala safarin, ko kuma lafiyarsa kalau amma yana cikin halin tafiya, tafiya kuma ta ƙasaru, kuma malamai suna cewa ta zama ta halal ba tafiyar saɓan Allah ba. Idan an ce malamai suna cewa irin tafiya da mutum zai ta saɓan Allah, to ruhasu da shari'a ta yi wannan ba sa shafan mutumin da ya tafiya ta saɓo. Yanzu an shirya za a je a yi wata masha'a a gari kaza, mutane suka ɗiba suka tafi, to ruhusosi na shari'a akwai malaman da suka ce ba za su shafi wa'annan matafiyan. Ko yanzu ɗa ne ya guje wa iyayensa, kaga ita ma tafiyar saɓo ce. Ce to wannan fa'idatu min ayyamu har sai su kirgi wa'annan kwanaki da suka sha su rama su a wasu kwanukan na daban. Yuridu Allah bikum al-yusra, Allah fa yana nufin sauƙi ne da ku, wala yuridu bikum al-usra, baya nufin tsanani. Shi yasa sai aka ce inda uzuri yanzu sha, bayan sallah rama, ramuwar ma sai aka ce ba lalle sai ka yi shi a haɗe ba, za ka iya yi a tsitsinke, kuma ba a ce alal fauri ba, don ba wajibi ba ne ramuwar Ramadan alal fauri. Alal fauri a ce ana sallar cewa ba wajibi ba ne. Ba wajibi ne a ce ana sallar cewa in ka ga dama ka iya bari sai sha'aban sannan ka rama Ramadan ɗin bara. Ba haka na Aisha ta ce ba, ta ce saboda ita kuma amma saboda hidima ta shugaba sallallahu alaihi wasallam, ta ce ita abin da yake faruwa na mata da su sha azumi, ce to nata ba ta ramawa sai sha'aban ya zo. Saboda haka kaga duk wani sauƙi ne, yuridullahu bikum al-yusra, cewa yanzu ka ci abincinka ba ka da lafiya, a matafi ne kai, to bayan sallah samu duk lokacin da ga ya maka. Yanzu irin ana lokacin garjin zafin nan, sai bari zo lokacin damuna ko sai lokacin sanyi, duk kana da wannan damar. Saboda Allah ya ce sauƙi yake nema gare ku ba tsanani ba, shi yasa ma ya halatta muku in kuna da uzurin ku sha. Wal tukmilul idda, kuma dan ku cika wannan kidayar ta azumin Ramadan. Ka sha uku a can, to yanzu ka jo ka nemo ukun a wasu kwanukan ka jona. Wal tukabbirullaha, kuma dan ku ta wato girmama Allah kuna kabarbari yayin cikar azumin, shine ran daren sallah. Yau an ce an ga watan Shawwal, to azumi ya ƙare kenan, to ku ta kabarbari Allahu akbar, Allahu akbar, har zuwa washe gari ku fita idi, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Za ku yi ta wannan kabarbari alama hadakum, dan Allah ya shirye ku ga alamomin addininsa, wala allakum tashkurun, dan kuma ku kwa gode wa Allah a bisa wancananka.
وإذا سألك
Za su alaka anni ibadi.
أني فإني قريب.
Wai za su alaka ibadi.
Idan bayina suka tambaye ka gare ni, ya Rasulullahi, an ce wasu ne suka zo suka tambaye manzo Allah, suka ce wai ubangijin nan namu, ya Rasulullahi, makusanci ne mu gana da shi, wato daga musoshi a zuci mu faɗi buƙatunmu mu kira shi, ko kuma yana nesa ne mu ƙwalla ma kira, ya Allah kuɗi nake so, ya Allah lafiya? Ce to a kusa yake, daga mu sai shi mu gana mu faɗa masa a zuciyarmu ga buƙatar mu. Suka ce ko kuwa yana nesa mu ƙwalla kira? To shine sai nan da nan sai aya ta sauka, sai Allah ya ce ya Rasulullah, idan bayina suka tambaye ka gani ni cewa yaya, a kusa ne ko a nesa, to ce ne musu ni makusanci ne da su da ilimi na. Kuma ujibu da awatar da'i iza da'an, ina amsa kiran mai kira idan ya kira ni. Duk mai roƙo ya ce ya Allahu ba ni kaza, to zan amsa masa. Allah ka amsa buƙatunmu. Falyastajibu li, ce su nemi amsawa ta da yi min da'a, kuma wal yu'minu biya, kuma su imani su dawwama akan imani da ni, la'allahum yarshudun, ko su sa shirya.
أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها. كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Nan kuma tunda Allah ya ce ya wajabta mana azumi, to shine ake ta kuma yi mana bayanin to hukunce-hukunce da suka shafi azumin. To daga ciki an ce a farkon musulunci ko kuma farkon kai wajabta azumin, sai zama wato azumin yana da ɗan wasu tsauri ba kamar daga baya da Allah ya sauka ba. Saboda daga cikin ƙa'idar cewa in ka fara aka yi azumin nan daga hudowa alfijir zuwa faɗuwar rana ka buɗe bakinka, to inda duk kai isha kuma to za ka kulle bakinka. Daga an yi isha to cin abinci ya haramta kuma sai gobe. Ko kuma ba a yi isha ba ka kwanta bacci, to in dai kai bacci ka tashi ko ba a yi isha ba, to kuma kai da abinci sai gobe. An ce a farkon musulunci haka tsarin yake. Da ka an yi magariba ka ci abincinka sai ka ɗan ka shingiɗa, to in dai kai bacci to in ka tashi kai da abinci sai gobe. Ko kuma ba kai baccin ba ma idan ka biyu amma har aka isha, to ana idan da isha to shikenan. Sannan na biyu kuma tunda an ce kar a ci kar a sha kuma kar a kusanci iyali, to aka ce kusanta iyalin nan har da daddaren ma ba a yadda a kusanci iyali ba. To irin maƙadir na Ubangiji, saboda Ubangiji yana nufin ya sauƙaƙa wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dama ana kakar abin lokacin ga shugaba da an yi abu kawai za a ce to kaza yanzu. Sai wasu daga cikin sahabbai irin haka ta kama su, an ce asalin abin da ya sayi na Umar ne da azumin da daddare, ita mai ɗakin nasa sai ta shafa turare, to wannan ƙanshin turaren sai kuma ya ji akwai buƙata ta harkar iyali, sai ya kasa mallakar kansa ya yi abin da zai yi. To a irin su kuma yadda tun da Allah kawai suke ganin girma, Allah suka sani, su ba ruwansu da kaza ko me, sai sun zo sun ce da shugaba to ya Rasulullah kaza fa ya faru, me mafita? Saboda kullum su tunanin su lahirarsu. Saboda haka da safe kawai sai ya taho gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam, ce to ya Rasulullah fa jiya fa maga abin da na samu kaina, gashi an ce kar mu, amma ni kuma mai ɗakin turare ta shafa, sai kuma gashi gashi. A majalisa sai wannan sabi ce ya Rasulullah wallahi ni ma dai jiya wannan tsautsayin abin da ya faru ke, sai wanda ce wallahi ya Rasulullah ni ma dai haka kaza kaza. To nan da nan sai ga aya ga sauƙi ya zo, sai Ubangiji ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum. Shikenan Na ba za ku iya haƙura ba. Allah ya ce to an halatta muku a daren lokacin azumi ku kusanta kusanta ta aure da matan naku. Sai na Umar ya faɗi yana hurwa gaban shugaba, ya Rasulullah, ka nema min afuwa gurin Ubangiji, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai wannan sahabi ya ce, sai wannan ma, sai ga malaka Jibrilu sai to yake nan da daddare ba komai, Allah ya halatta muku. Yace hunna libasun lakum antum libasun lahum. Ubangiji ce to ai dama su iyalin naku ai kamar tufafin ku ne, kuma kamar tufafin su ne. Yace alimallahu annakum kuntum taktanuna anfusakum. Yace Ubangiji ya ce ai Allah ya san dama kuna ha'inta kanku, idan da ya ce kakku yi to ya san kuna yi cikin daren. Yace to saboda haka yanzu ma an ɗauki. Yace fataba alaikum, to saboda haka Ubangiji ya ce ya karɓi tubanku. Sai na Umar da ka zo gurin manzon Allah ka ce a nema maka afuwar Allah, Allah ya ce to na yi afuwar. Kuma sauran sahabbai da kuka ce kuma duk kun tuba gashi kun yi bisa kuskure kaza, Ubangiji ya ce to duk fataba alaikum, Allah ya ce duk na karɓi tuba. To ai suna tare da babban arziki. Suna babbar wannan halara ta gasu gasu na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai an gama arziki. Ce wa afa ankum, ya ce ya karɓi tubanku kuma ya muku rangami. Fala na bashiruna, to yanzu ma ya muku izini, ya halatta muku ku riƙa saduwar da su. Wabtagu ma kataballahu lakum, kuma ku nemi abin da Allah ya rubuta muku na samun haihuwa. Wa kulu washrabu, to dangane da kuma ci, kaji hukuncin magana farko ko cewa da azumi ba saduwa da iyali, to yanzu an ce an yarda da daddare a sadu da su. Da azumi daga bayan isha ba cin abinci, to shine yanzu kuma wannan shi ma ga hukuncin, ga rangwamen bai tsaya kan zancen harkar iyali ba, sai da ya taho har kan zancen shi ma cin abinci da da an ce daga an idar da isha to kowa ya rufe bakinsa. To sai aka ce wakulu washrabu, ku ci abinci ku sha abin sha tsawon dare, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, har wato farin zare ya bayyana gare ku daga baƙin zare, ku iya tantance tsakanin farin zare da baƙin zare na alfijir. Sun ma'atin musu ya ma'ilalai, sannan kuma in kuka fara yanzu daga inda za ku ɗau azumi kenan, inda kuka tantance tsakanin farin zare da baƙin zare, to kuma za ku ce baki yana kulle, baki yana kulle, ba cin abinci. Sun ɓati musu ya ma'ilalai, ku cika azumi har sai kun kai dare. Ina ne daren shi kuma? Shine farawar dare. Menene farawar dare? Daga faduwar rana ake a shari'ance ake itibarin bidaya ta dare. Rana na faɗuwa to wuni ya ƙare, dare ya shigo. To shi yasa za ka ce rana na faɗuwa, to daga nan kuma azumi ya zo ƙarshe, za a ci abinci kuma har zuwa sai wani farin zaren. To wannan farin zare da baƙin zare, wato Ubangiji ya yi wato usulubi ne na balaga ta larabci. Ana nufin farin zare hasken alfijir, baƙin zare duhun dare. Sai aka ma'ana yanzu da sai bayan daga isha kun daina ci, to yanzu ku ta ci har sai sanda hasken alfijir wannan farin ya bayyana gare ku a cikin duhun dare, kuka ga ga hasken alfijir ya wulƙa, to daga nan sai ku daina ci. To shine sai kawai aka ce farin zare da baƙin zare. Shine ai a cikin hatta su da su sahabban su ne gwanayen larabawan. To amma wannan balaga ta Qur'ani wasu daga cikin su sai da ta zama ta sha kansu. Sai aka samu daga cikin iyayen namu, ina jin ko Sarmata dan Kaisu ne ko waye, a shi ina jin shi ne ya je ya samu ya sunansa da baibayi, ya samo fari ya samo baki, ya farka sai ya ɗaga, ya ga duk bai san wanne ne farin ba wanne ne baki, sai ya ci abincinsa. Sai daga sanda gari ya sha gari ya waye tangaran, sai sannan ne za ka gane wannan baki ne wannan fari, to yanzu sai ya daina ci. An ce kuma inda ma abin ya faru, wato ya je gona ya yi aiki, ya yi aiki, to da ya dawo sai tare mai ɗakin ko ba a gama shirya Abin buɗe baki ba. A san yadda in wannan watan ya zo, Allah ya saka musu da alheri, suna ƙoƙari. Kai kana nan kana wash gari, rana ta kusa faɗuwa, su kuma suna can gaban wuta. Ya zo ba a gama abin da za a yi ba, to ya je ya ci aiki a gona kita, yana yin magarba sai bacci. Ita kuma ta zo daga abin buɗe baki ta kacce tashi shi, sai can tsakar dare ya farka. Da ya farka shi ne fa ga yunwan nan, ga gajiya, sai ya ga cewa to ai kuma sun da su ga dokar da bai san wannan cewa ga ruhusa ta zo ba. Shi ne ya zauna fa ya kasa cin abincin nan. Ya taho, gari ya waye, rana can tsakiyar rana, bai san sanda ya faɗi ba, ya suma. Bayan ya farfaɗo a gaban shugaba sallallahu, ka ce lafiya? To Allah ya Rasulullahi, kaji kaji kaji. Shi ne aka ce to ai an yi izini yanzu ai ta ci har zuwa ƙarshen dare. To da aka ce an yi izini, sai ya samu ya sunansa baƙin da baibayi da fari, da sanda ya farka ya ɗaga, zai zo ya faɗa, aka ce a ai ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi, shugaba sallallahu alaihi wasallam ce wannan farin zare alfijir ake nufi. To shine sai aya, sai Ubangiji ya ƙara, da an ce min al-haidil abyad min al-haidil aswad, sai aya Jibril ya ce to Ubangiji ya ce min al-fajr, farin zare na alfijir, dan kar wani ma ya kuma, tunda har su kansu Larabawan gashi sun wannan balaga ta yi musu nisa, to kada wani ma ya ɗabin, sai aka ce a'a, min alfajiri. Saboda haka yanzu an yanke maka cewa ba da baibayi ake nufi ko yanzu ka je ka samu farin lilo da baƙin lilo ka riƙa ɗagawa. To kuma wannan ɗan abin da yake, ko in ce ba ɗan abu ba, wannan maganar ayar ita ce za ta ba da amsa kan irin sababbin fatawoyi da ake ƙoƙarin sai an yaɗa wa mutane su. Wani abin sai ga kamar wasa da addini ko kuma neman shuhura ce mutum, wai tun da yanzu mun an jarabce mu da duk wanda za mu busa lasifikan nan, sai ya za a yi kaɗan wata zunguro wata sama da kara ne, yanzu a yi ta zancen ka a gari, shikenan sai a riƙa ai malam wani, malam wani. Kullum da yanzu an jarabci ba'ali, ba zan ce gaba ɗaya ba'alin masu busa lasifika da zuwa da baƙon abu. Bayan ƙasar ba ta jahilai ba ce, ba ƙasar jahilci ba ce. Su Shehu Ɗan Hodiya ne fa suka rayu a ƙasar nan, su Shehu Abdullahi Gwandu su suka koya addini a ƙasar nan. Amma kullum sabo sababbin fatawa, sababbin waye. Yanzu abin da nake so da in tafi kai tsaye, duk kun sani yanzu abin da ake taba mutane fatawa cewa wai in kana cin abinci sahur aka kira sallah ka ci gaba da cin abincinka. Abin ma sai ka ga wani abin hadda wani izgili izgili, wanda ce cin abincinka, in ma da ruwa ka gama sha ruwanka, in ma da gora dan basgi dan basga. To wannan sai ka ga kamar neman shuhuran ne ko kuma wasa da addini. Akwai hadisi da suke kafa hujja da shi cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa idan aka kira sallah alhali ƙwaryar ɗan uwanku tana hannunsa yana cin abinci, to ya ƙarasa biyan buƙatarsa. To sai suka gino wannan abin nasu akan wani cewa ai gashi hadisi ne cewa idan aka kira sallah alhali ƙwaryar, amanar hadisin, alhali ƙwaryar ɗayanku tana hannunsa, to ya ci gaba da cin abincinsa har sai ya gama biyan buƙatarsa. To wannan hadisi malamai masana sun ba da amsoshi a kansa. Kuma kafin ma mu je wannan, duk a'immatu na mazahibin nan, Malikiya, Shafi'iya, Hambaliya, Hanafiya, babu wata mazhaba a cikin hudun nan da ta ce ya halatta bayan alfijir ya huɗu mutum ya ci abinci. Ijma'i ne wannan na gaba ɗayan mazahibin nan, Bare mutum ya je ya ce ya fake aya shi mazhaba kaza ke na yanzu ka san saboda wannan sababbin abubuwan da ake tauta, sai ka ji mutum ya zo maka tambaya, da Allah malam, ba dan wace mazhaba ne mai dan sauƙi sauƙi a ce. To duk mazhabobin nan guda huɗu ba wacce ta ce alfijir ya hudo ka ci gaba da jin abinci. Abinda malamai suka tafi a kai cewa ko kana cikin ci ka ji kiran sallah, na bakin ma ka tofar, kar ka haɗi. Abinda aya ta tafi a kai, ko kuma kafin ma mu zo kan zancen aya, shi wannan hadisi ya yi karo da hadisan da suka fi shi ƙarfi wanda suna nan a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Su kuma ƙa'idan malaman hadisi, idan hadisi ya zo sai suka yi karo da hadisin da ya fi shi inganci, to ajiye wancan ake a ɗau wanda ya fi inganci. Bare kuma ya karo da ayar Ƙur'ani, shi ma ajiye hadisin za a yi aiki da Ƙur'ani mutuƙar jam'i bai yau, dan akwai ƙa'idoji da malaman usul su faɗa, ko a yi jam'i, in ba za a yi jam'i, in jam'i ya gagara a yi tarjihi, ko a yi da'awan naski. Duk in an rasa wannan, to sai dai a ajiye wancan ɗin a ɗau ƙur'anin ko a ɗau wanda yake mai inganci. Hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantattu, akwai hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan wato Abdullahi bin Umm Maktum, ai idan sai na Bilal yana kiran sallah, kar wannan ya hana ɗayan ku ci ko sha, saboda shi Bilalu yana yin kiran sallah ne tun dare, kaga kamar kiran farko kenan ko ce. Amma idan a ma'anar hadisi nake jawa ba lafazin, ce har sai Abdullahi ibn Ummi Maktumin ya yi kiran sallah, ce saboda shi makahu ne, baya kiran sallah sai an ce masa asbata asbata, sai an ce masa alfijir fa ya huɗu, to sannan zai tashi ya kwalla kiran sallah ya as-salatu har minan nawm. Ce to mutukar Bilalu ne ya kiran sallah, to ku ci gaba da cin abincinku, amma in Ibn Ummi Maktumin ya, to ku dakata. To shi kuma Ibn Ummi Maktumin me yasa aka ce aka dakata? Saboda shi baya yi sai alfijir ya huɗu. To as-salatu har minan nawm kuwa ta mu dai ta shari'a, ba ta wayancan kuma birkitacciyar fahimtar ba, ai sai alfijir ya huɗu ake yin ta. To kaga manzo Allah ya ce da an ji kiran Ummu Abdullahi dan Ummu Maktumin a daina ci, saboda shi alfijir ya huɗu yake. To wannan kuma hadisin yana na Abu Buhari, wancan na Abu Dawud ne, wannan na Buharin ya fi ƙarfi. Saboda haka kaga wannan hadisin ya yi karo da wanda ya fi shi ƙarfi. To ɗungurungun ma kuma ya yi karo da aya, ita ce wannan. Allah cewa ya ku ci ku sha har farin zare ya baƙin zare ya bambanta da farin zare na alfijir, ma'ana ku ci ku sha har sanda alfijir zai huɗu. Kaga da nassin Qur'ani idan alfijir ya hudo ba ci ba sha. To ya kuma za ka zo ka ce in ma sun gama cin har ma inda ruwa su sha, in wani ma yana so ya kamar ya ba wa mutane dariya ce in ma da gora ka ɓazga. An san yadda ai cin goro yake ko minti nawa za a ana ci kafin ka gama ka tofar ka kuskure. Wannan sai ga kamar wasa ma ake so a yi da addini. Aya ta ce ku ci ku sha har ku iya tantancewa tsakanin duhun dare da alfijir, ma'ana har alfijir ya huɗu. Kaga aya tana faɗa cewa idan alfijir ya hudo ci ya tsaya. Kuma wasu malamai suka ce to shi kansa ma wancan hadisin ma ba a gane shi ba. Suka ce ai cewa idan aka kira sallah ƙwaryar ɗayan ku tana hannunsa, to kada ya tsaye da cin abinci har sai ya gama biyan buƙatarsa. Suka ce ai ba zancen ma azumi ake ba, cewa in aka kira sallah an faɗi wace sallar, ta iya yiwa azhar, ta iya yiwa sallar isha, ko in aka kira sallah aka ci. Hadisin bai ce in aka kira sallah a zuwa, cewa in aka kira sallah, shi wanda suka dogara da shi ɗin, in aka kira sallah ya ci. Suka ce to su a fahimtar su hadisi yana magana ne cewa maganan da ake cewa idan aka ce ga sallar isha ga abinci to a fara cin abinci. Suka ce wannan ma'anar ita hadisin yake daɗa maimaitawa, cewa Ka ɗauko abincinka na dare ne, na rana ne, na la'asar ne, ka fara ci sai ka ji ana ƙwalla kiran sallah, to ƙarasa. Kar ka tsame hannunka daga cikin ƙwarya kuma ka ce yanzu ka yi lauma uku haka je in ka dawo ka ƙarasa ta huɗu. Su wasu malamai suka ce to shi kansa wancan hadisin zai iya ɗaukan wannan ma'anar. In kuma kun dage kun ce a'a kiran sallah asuba ake, duk da hadisin bai lafazata asuba ba, cewa kawai kiran sallah. Suka ce to in kun ce kiran sallar na asuba ne, ce to sai ya zama yana magana ne kan kiran farko, irin wancan na Sayyidina Bilal da manzo Allah ce idan Bilal ya kiran sallah kar ku daina ci, kar ku daina sha. Saboda tun da hadisi ba cewa in alfijir ya huɗu ba, saboda haka hatta shi kansa wancan hadisin babu hujja a cikinsa ga cewa ka ce mutane alfijir ya huɗu su ci gaba da cin abinci. Shi ɗin hadisin mu ɗauka ma ya fi wa'annan ɗin inganci, to shi ma bai ce a ci abinci bayan alfijir ba, cewa kawai in an kira sallah zai iya wa kowace sallah. In ma kuma ka ce asubar ake yi, to in asubar ce shikenan ya fassara wancan hadisin na zancen sai na Bilal da Abdullahi bin Umm Maktum. Dama ai an ce kiran sallar Bilalu shi wannan za a ci gaba da ci, to sai zama kiran farko ake nufi, saboda mai karinar wannan ayar da karinar wancan hadisin. Saboda haka kada mutum ya je ya ruɗu da irin kaga kun ga 'yan malaman nan naku na cikin zaurika da kuka gaje iyaye da kakanni suke, kuka fahimci addini wurin ku, su kuma suka fahimta da gurin malamansu, wallahi ku tsaya iya karatunsu, har ka je a ruɗa maka addininka. A zo a ce mutum wai an yi kiran a salatu wai ka ci gaba da cin abincinka. Wannan wasa ne da addini. Kamar kuma da na faɗa, ka je ka bincika duk a'immatu na mazahibin mazhabobin nan guda huɗu, ba mazhabar da ta ce bayan alfijir za a ci abinci. Amin amin. Na'am. Ce wala tubashiruhunna, uban ya ce kada ku ci gaba da wato saduwa da iyalinku wa antum akifuna fil masajidi, alhali kuna itikafi a cikin masallatai. Saboda shi ma an ce a da sahabban wasu yanda suke, mutum yana cikin itikafi haka da daddare kawai sai ya dan fito daga masallaci sai ya je gida, ya je ya buƙatarsa, ya wanka, sai ya kuma dawo ya ci gaba da karatun ƙur'aninsa da ibadojinsa a masallaci. To sai uban ya ce a'a, a yanzu da kun ce wannan kun ware wasu kwanaki ne kawai kun tare a masallaci ibadar Allah za ku, to ku shagala da iya wannan ɗin. Ka riga ka ɗau itikafi, to ba zancen ka riƙa komawa gida kana saduwa da iyali kana dawowa. Ce tilka hududullahi, waɗancanan ka iyakoki ne na Ubangiji da iyakance su ga bayinsa. Saboda haka ku tsaya a nan, fala ta buha, kada ma ku kusanci iyakokin bare ku ƙetara su. Kazalika yubayyinu Allahu ayati lin-nas, kamar haka ne kamar da aka bayyana muku abin da aka ambata ɗin nan, Allah yake bayanin ayoyinsa ga mutane ko sa ji tsoron haramce haramcensa.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم
Na'am. Wala takulu
أموالكم.
Wala takulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci wato dukiyoyinku a tsakaninku ta haramtacciya hanya. Shashin ku kar ya riƙa cin dukiya shashi ta haramtacciya hanya, kamar ko ƙwace ko sata. To ga wannan cin dukiya ce ta haramtacciya hanya.
وتدلوا بها إلى
Wata dubiya ila lokami, kuma kada ku riƙa kusanta ta wato zuwa masu hukunci ta hanyar ba da rashawa, don a zo a bi son zuciya.
أموال الناس.
Litakulu fariqan min amwal nasi, ku je ku samu masu hukunci ku ba su rashawa don ku ci wani yanki na dukiyoyin mutane da sabo, alhali ku ba ku san cewa ku mabaranta ne ku ba.
وأنتم تعلمون.
Na'am. Yas'alunaka.
يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقي وأتوا البيوت من أبوابها وذلك واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Suna tambayar ka kan wato jirajiran wata, cewa me isa ya Rasulullahi jinjirin wata sai ya fito siriri, wani sa'in ma sai ana nuna maka ko ana cewa gashi can kallo, ce kuma sai ya riƙa girma ya riƙa girma har ya cika girmansa. Suka ce wai me isa shi Baya fitowa kamar yadda rana take fitowa. Rana ka taɓa ganin in dai ba husufi ta yi ba ka ganta ba a cike ba, sai dai in husufi ta yi ko? Suka ce to me yasa wai shi wata haka yake fitowa yana ƙaruwa yana ƙaruwa har sai ya ci ko kuma ya riƙa raguwa ya riƙa raguwa? Sai uban ya ce eh, akwai hikima a cikin wannan. Faɗa musu ya Rasulullah, ai shi wannan abin da yasa wata yake haka saboda lokuta ne na mutane da za su san lokacin kasuwancinsu, lokacin nomansu, lokacin iddan mata, lokacin azumi, lokacin za a sallace, duk ta kan wannan aiwatan. Yau wata ya kama yana girma yana girma, ai shi kenan za ka iya lissafi ran kaza ga watan kaza kuka yi alkawari za a biya ka kuɗinka kaza. To inda kullum kamar rana ke fitowa, da za ka iya tantance yau 7, yau 11, yau kaza. Mata da suke an sake su ta kan wannan suke sanin lokacin idda. Harka ta kasuwanci a ce ran kaza ga watan kaza. To duk wannan yana daga cikin hikimomin da Allah ya sa wata bai riƙa fitowa kamar rana ba. A riƙa ƙirga shi, wata ran ya kwana 29, wata ran ya kwana 30, saboda ku riƙa sanin yadda za ku riƙa gudanar da harkokinku. Wal hajji, da kuma sanin lokacin aikin hajji. Idan da ba a cewa yau wata na ɗaya muke ciki, gobe na biyu muke ciki, kullum yanda yanzu rana za ka ce yau ranar ta ranar ta waɗin dai ba ka ce Asabar ko Lahadi ba, za ka ce yanzu yau wata ta kaza ce, kullum dai a haka take. To zama yanzu za ka san lokacin ɗaukan azumi ta kan wannan lissafin watan, za ka san lokacin sallah cewa lokacin aikin haji. Kuma Ubangiji ya ce ba nagarta ba ne ku riƙa zuwar wa gidaddaji ta bayansu a lokacin da za ku fita aikin haji ko kuma in kun dawo. Shi ma da haka suke lokacin jahiliya. In mutum ya yi ƙudiri niyya zai tafi aikin haji, to sai dai a huda masa ƙofa ta baya ya fita. Wacin da ya yi ihrami kar ya fito ta rufin soron ko rufin ƙofar, wai ya zama wani abu ya rufe kansa, ya shiga tsakaninsa da sama. Saboda ai mai ihrami ai baya rufe kansa ko? Kanka ya zama ba hijabi tsakaninka da sama. To wai idan suka zo fita ta ƙofa, to wannan ƙofar ai ta zama hijabi tsakaninsu da sama. To sai suka ƙudurce haka lokacin jahiliya. Ko kuma in ka dawo, ka je ka wanko zunubi ka dawo, to maimakon ka shigo sai a huda maka ƙofa ta baya. Ta sabuwar ƙofa za ka shigo yanzu fil kake. To shine sai Ubangiji ya ce to wannan abin da kuke kuka ɗauka wani aikin lada ne ko wani nagarta ce, Ubangiji ce wannan ba wani aikin nagarta ba ne. Mu ma na jin ba sai na kama suna ba, a masarautunmu na ƙasar Arewa akwai masarautar da duk da aka yi sabon sarki baya shiga ta ƙofa. Shi ne na cewa sai na kawo suna. Akwai magini ran da aka je aka taho da sarkin daga gurin naɗi, to ba zai shiga ta ƙofa ba, sara masa garu za a yi. Dama ga magina sun sara, a sara masa ya shiga, yana shiga a gini. To ya shiga kenan. To bai ya ce to wannan duk ba wani aikin nagarta ba ne. Ya ce ciwatul biyuta min abwabi, an za ku zo wa gidaje ku riƙa zuwa musu ta kofofin su, ku shiga ta ƙofa yanda kowa ya shiga, sawa'un Maka kuka aikin hajji kuka je, umra kuka je kuka dawo, ku shigo ta ƙofar gida. Wattaqullaha, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihuna, ko ku kwa rabauta. Wa qatilu.
وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Wannan kuma an ce ta sauka ne wato a shekarar Hudaybiya, sanda aka yi sulhu da kafirai cewa ba za a shiga Maka ba sai wata shekarar. To sahabbai suka taho suna tsoron cewa kada fa su zo kuma Ƙuraishu ya zama su saba alkawari, a zo kuma a haɗu da yaƙin. To su kuma ya za su yi su yaƙi alhali suna ɗauke da ihrami kuma a ɗakin Allah a gari mai alfarma wanda ba a yaƙi a ciki? Shi ne duk suka shiga cikin damuwa. Sai Ubangiji ya nuna musu a ce qatilu fi sabilillah, ku yaƙi cikin ɗaukaka addinin Allah waɗannan da suka yaƙe ku na daga kafirai, amma kada ku shishigi da fara yaƙarsu. In kun da kuna tsoron kar su kawo muku farmaki, in dai suka ce muku kula, ku ce cas, ce kad dai ku fara. Inna Allah la yuhibbul mutadin, Ubangiji baya son masu shishigi.
Masu ƙetare iyaka. Ita ma wannan an ce an shafe ta da ayar bara'a wa qatil mushrikina kaffa.
وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين.
Wanda ce ku yaƙe su inda duk kuka same su, ku fitar da su ta inda suka fitar da ku. Ba su suka fitar da ku daga garin Makka ba, garinku suka kore ku, to kuma yanzu in kun samu dama ku yi musu yanda suka yi muku. Kan ku riƙa cewa ai nan ɗakin Allah ne, gari mai alfarma, ya za a yi yaƙi a ciki? Yace duk inda kuka same su ku yaƙe su, ku fitar da su ta inda suka fitar da ku. Yace ai shirka da suka yi da Allah ya fi girma daga ku kuma yaƙin da za ku yi a cikin harami. Da wanda za a ce ai ya keta alfarman Maka ya shigo ya yaƙi a Maka, da kuma wanda ya kafirce da Allah, wane fi? Wanda ya ce ai wannan shirka ita ce fitinar ta fi girma daga yaƙi a cikin harami. Ku daina ganin cewa ku sahabbai, to ku yanzu ya za ku yi kuma in suka far muku a cikin harami? Wala tuqatilum inda al-masjid, amma duk da haka kar ku yaƙe su a nan ga masallaci mai alfarma na Ka'aba hatta yuqatilukum fi. Duk da Allah ya ce wannan kafircin nasu ya fi tsani, to amma dai kada kuna shiga ku buɗe wuta. Kun shiga cikin masallacin harami, to kar ku yaƙe su sai in su suka yaƙe ku. In suka yaƙe ku a cikin harami, to kuma sai kuma yadda martani. Fa in qatalukum, idan suka yaƙe ku a cikin harami, faqtulum, kuma sai ku yaƙe su. Kazalika jazaa'ul kafirin, kamar haka ne sakamakon kafirai.
وإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
Amma idan ma suka hannu gabaran kafircin suka musulunta, to Allah mai gafara ne mai jin kai da su.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين.
Ku yaƙe su har kar a samu wata fitina, wato shine kada shirka ta wanzu, addini ya zama na Allah ne baki ɗaya, ya zama shi kaɗai ake bautawa, ba a bautawa waninsa. Wannan shi ya nuna masharu'iyancin jihadi. Mutuƙar akwai waɗanda suke za a yi jihadi a kansu, to jihadi ba a ɗauke shi ba. Bayanan hau, idan suka hannu gabaran shirka, to kada ku shishige a kansu. Fala udwana illa ala zalim, to babu yin shishigi da kisa ko waninsa sai a bisa azzalimai.
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.
Mai ce ai wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma. In suka yaƙe ku a wata mai alfarma, kuma ku yaƙe su a ciki. Ba su ma yaƙata ku suka yi a ciki ba. Sannan ya ce wal hurmatu, su kuma alfarmatai wanda sai waje ba a kula da su, su ma ababen yin sakayya ne a kansu. Faman itada alaikum, wanda diye shishigi a kanku da kisa a cikin harami ko kuma na cikin ihrami, fata du alai, kuma yar masa da martani. An kira shi shishigi saboda mura'atin waccan kalmar ta farko, amma shi wanda ya rama ya kare kansa ai ba shishigi yayi ba, wuce guda ne da iri ba, amma saboda siyakin ayar da aka ce faman itada alaikum, da irin yadda suka yi muku. Wa alamu wa wattaqullah, amma ku ji tsoron Allah a cikin ɗaukan fansa ɗin ko kuma cikin yin nasara ko barin yin shishigi ɗin. Wa alamu anna Allah ma'al muttaqin, ku sani haƙiƙa Ubangiji yana tare da masu tsoronsa da taimakonsa.
وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا إليكم ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين.
Ku ciyar a cikin tafarkin inganta addinin Allah, amma kada ku jefa kawukanku zuwa halaka, domin an so an ce za a yi jihadi ka ƙi ba da gudunmawa, to ai ka jefa kanka ga halaka, domin idan kafiran suka yi ƙarfi suka zo suka murƙushe ku, ba ku kuka siya da kuɗin ku ba. To saboda haka ku fitar da abin da za ku fitar na gudunmawa a je a yi jihadi, don kada su yi ƙarfin da su kuma za su zo su halaka ku.
وأتموا الحج
Wa asinu, ku kyautata, inna Allah yuhibbul muhsinin, haƙiƙa Ubangiji yana son masu kyautatawa, yana ba su lada.
وأتموا الحج والعمرة لله.
فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله. ومن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك. فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي. فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج أو 7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة. ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umra saboda Allah, ku cika su da haƙoƙinsu. Idan aka tare ku aka hana ku cikawar saboda abokin gaba, to sai ku ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya shine a kanku. Kada ku aske kawukanku har sai hadayan nan ta isa mahallin yanka ta. Shine inda aka tsare kuɗin, wato a nan za ku yanka abin hadayar, sai ku kwance wato ihraminku. Wa man kana minkum maridan, wanda ya kasance mara lafiya a cikin ku, aw bihi azamin ra'asi, ko kuma yana da wata cuta a kansa kamar kwarkwata ko ciwon kai ko wani abu, yayi aski, fa fidyatun min siyamin, to zai ba da fidiya fansa, shine azumin kwana 3, ko sadaka shine ba da sa'i guda 3 ga raba miskinai guda shida, aw nusuk, ko kuma ya ba da abin yanka shine kamar akuya ko rago. Wannan zaɓi aka bayar, mutum ya zaɓi ɗaya daga ciki yayi. Fa iza amintum, idan kuka aminta daga abokan gaba, to faman tamatta bil umrati, wanda duk ya ji daɗi da umra ilal haji, zuwa aikin haji, ma'ana ya umra a cikin lokutan aikin haji, kuma ya kwance, ya gama umara, ya kwance haraminsa, ya yi duk abubuwan da aka haramtawa muhrimi, to wannan wato sakamakon wannan jin daɗi da yi shine zai ba da abin da ya sauƙaƙa na hadaya. Wa man lam yajid, wanda bai samu abin hadayan nan ba saboda ba shi da shi, ko kuma a'a wato ya rasa kuɗin, ko dai ba dabbar ma, gashi dabbar ce babu, kana da kuɗin ba dabbar, ko kuma ga dabbar ba ka da kuɗin siye, kuma gashi ka yi tamattu'i da aikin hajjinka, to fa siyamu salasata ayyamin, to a maimakon abin yankan nan da baka yanka ba, za ka azamci kwana 3 fil hajji, a cikin lokutan aikin hajji. Wa sab'atin raja'atun, wato wannan tun kafin za ka azumci kwana 3 kafin Arfa, kafin tsayuwar Arfa. Saboda kaga za ka yi ihrami tun kafin ranar 8 ga wata, saboda ka sami yin kwana 3 da za ka yi kafin ranar Arfa. Saboda ranar Arfa ba mai azumi, ai, mai azumi yake, mai aikin hajji baya azumtarta. Su ma ayyamu tashriqi ba za ka azumce su ba. To saboda haka in an ce za ka kwana 3 kana azumi saboda ka yi tamattu'i ba ka da abin yanka, to shine sai ka fita tun ran, sai ka ɗau harama, ka yi ihrami, ba wai fita za ka yi minan ba, amma za ka ɗau harama misali tun ran 6, za ka yi azumi 6, 7, 8, kaga ka yi azumi 3 kenan. Ran Arfa dama ba za ka yi azumi ba. To ragowar bakwai kuma ya ce wa sab'atin idza raja'atu, bakwai idan kuka dawo Makka ko kuma kuka koma ma can garinku. Tilka asharatun kamila, wancananka kwana 10 kenan cikakku. Wannan idan ya zama tun kafin abin ka san da haka, amma sai ya zama sai bayan dama ta kuɓuce, misali sai ran Arfar ya zama, sai ya zama kuɗin ka sun zube, ko ba ka da kuɗin siye ɗin, ko kuma ka nemi dabba ka rasa, to kaga babu zancen salasatin fil hajji wa sab'ati za raja'atu. Wannan goman gaba ɗaya kawai za ka yi ta a duk inda ka ga dama, ko in ka dawo Maka kafin ka taho gida ka yi abinka a nan, ko kuma sanda ka koma garin kuma ka yi goman dai ta wannan abin yankan da baka yanka ba. Ya ce tilka asharatun kamila, wannan in ka haɗa uku ga bakwai, ya ce 10 kenan cif cif, in ji Allah. Wannan shine abin da malaman Arabiya suke ce masa fazlaka. Ka faɗi lissafi kaza da kaza, to kaza kenan, ka faɗi total.
ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام. واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
To wannan cewa ka yi azumin nan Kai uku, kai bakwai, saboda ka yi tamattu'i ba ka yanka ba. Ce wannan fa ga wanda iyalansa ba zama mahalarta masallaci mai alfarma ba, ta ya zama ba mazaunin Makka ba ne. Amma in ɗan Makka ne, to dama dan ya yi tamattu'i babu zancen yanka a kansa, bare a ce azumi, inda dama a nan yake.
الحج
An ce na'am, wattaqullaha, ku ji tsoron Ubangiji, wa alamu, ku san haƙiƙa Ubangiji mai tsananin ukuba ne ga wanda ya saba masa.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Shi aikin haji wato watanni ne sanannu, watan Shawwal, Zulƙida da kuma kwana 10 farkon Zulhijja. Faman farada fihin alhajji, wanda duk ya wajabta wa kansa aikin haji a cikin wayannan lokuta, to fala rafasa, to dokar da Allah yake bayarwa banda batsa ko wani abu saduwa da iyali ko wani abu da ya shafi saduwa da iyali, wala fusuka, banda kuma wato ayyukan sabo na wato fita daga da'ar Allah, wala jidala, har musu ma jayayya, banda su duk Ubangiji ya hana kar a yi su a cikin aikin haji. Amma taf'alu min khairin, abin da duk kuka aikata na aikin alheri kamar sadaka, ya alamu Allah, Allah ya san shi, zai muku sakamako a kai. Wa tazawwadu, amma an za ku tafi aikin hajjin ku riƙa guzuri. An ce wannan mutanen Yaman ne suka riƙa yi, su za su tawo aikin hajji sai su tawo ba guzuri, zo sa samu a jikin mutane. To duk in suka zo kuma sai su zama wa mutane kaya ne, za mutum zai tawo aikin hajji ko bai shirya ba. Shi ne ya ce a riƙa yin guziri. Ce amma mafi alhairin guziri a taƙawa, wani abin da zai ishe ka ba ya hana ka roƙon mutane. Ko kuma taƙawa ma ka ce tsoron Allah, idan za ka yi tafiya aikin haji to fara yin guzurin kafin guzurin naira, yi guzurin tsoron Allah don hajjin naka ya zama mabaruri, wanda babu riya babu sum'a a ciki. Na wattaquni, ku ji tsoro na, ya ulul albab, ya ma'abuta hankula.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام، واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Ce babu laifi gare ku ku nemi daga falala ta arziki daga Ubangijinku da yin kasuwanci a aikin haji. Saboda wasu ne kuma sai suka riƙa tsoron cewa to anya ya halatta ma ka taho ɗakin Allah kuma kai kasuwanci? Sai uban ya ce ba laifi. In kun zo kun yi aikin hajjin kuma abin da ya kama dama ɗan business ne kai ɗan kasuwa, wani abu da za ka ƙaru, zan ce ba laifi a yi. Abin da dai malamai suka ce, kada wannan kasuwancin ya zama shine hadafinka. Ya zama aikin hajjin shine hadafinka. Idan kuma ka gama, to kuma ɗan abin da aka samu na neman amfani, to kuma an yi shi Allah ya ce ba laifi. Ya ce fa iza afattum min Arafatin, idan kuka izo daga Arafat bayan an tsaya Arfa, to ku ta ambatan Allah. Shine bayan an kwana ɗin nan a Muzdalifa, wato sai ku tawo Mash'arul Harami, nan wani dutse ne, amma yanzu an yi masallaci a gurin ko? To shugaba sallallahu alaihi wasallama nan ya zauna ya ta ambatan Allah, ya ta ambatan Allah, sai da gari ya washe ya haske, sannan kuma ya yunkuro ya taho wato Mina. To saboda haka Ubangiji ya ce in an je nan ai ta zikiri, ai ta ambatan Allah. Wazkuruhu, ku kira ku ambaci Ubangiji, kama hadakum, dan Allah ya shirye ku ga alamomin addinin ku da ayyukan ku na ibada na hajji. Wa in kuntum min qabli la min ad-dallin, dan ku haƙiƙa kun kasance kafin wannan shiryar da Allah ya muku da ai can batattu kuke, bautar Lata da Uzza kuke da Hubal. Yanzu kuma Allah ya kawo muku shirya, to sai ku ta ambatan Allah kuma ku gode masa. Summa afidu, sannan ku izo ya ku Qurayshawa daga inda mutane suka izo, wato shine ku zo ku tsaya tare da mutane, kada ku ware kanku. Su an ce lokacin jahiliya saboda wai su ne masu Ka'aba, Ka'aba ba a garin su take ba, su ne Qurayshu. Saboda haka duk ƙabilun Laraba in sun zo za a zo ran Arfa a je a tsaya tsayawa Arfa. To duk wanda yake ɗan garin Maka ne, ɗan Maka, Ba Quraishi, to shi ba zai je ya shiga cikin sauran gama garin al'umma ba. Su kuma a Muzdalifa suke tasu tsayuwar. Sauran ya ayyuhan nasu suna Arafat, su kuma su ne official, su ne wato ma'abota ɗakin Allah. To saboda haka su a Muzdalifa suke tsaya. Sai Ubangiji ce a'a, a yau an zo ake haji da Quraish da ba Quraish ba duk ku haɗu. Inda mutane suka kwararo ɗin nan a kwararo tare da ku. Ce wastaghfirullah, ku nemi gafara Ubangiji daga zunubanku. Inna Allah ghafurur rahim, haƙiƙa Ubangiji mai gafara ne ga mu'minai, mai jin kai da su.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
Mun ya ce wato idan kun gama ayyukanku na haji, ibadodin nan da kun je kun yi jifan Jamratul Aqaba bayan da ya tsayawa a Arafat ko kun taho kun yi jifa, kun yi ɗawafi na ifada, to daga nan ba Mina ake koma ba kuma wa'annan kwanukan na ayyamu tashriki. To Ubangiji ya ce to in kuka yi nan, to ku je fa ku ta ambatan Allah irin yanda kuke ambatan iyayenku. Da an ce yanda suke yi, saboda Balarabe a wancan lokacin kafin zuwa musulunci mutum ne mai son homa da son nuna isa. Saboda haka in aka zo zaman Mina ɗin nan da ake zaman kwanakin jifa, bayan an je an gama Arafat an zo na zaman kwana 3, to haka mawaƙansu kuma za su zo kowace ƙabila, wannan ya tashi, mu gidanmu mu ne su wane, babana shi ne wane, shi ne mai kaza, mu muke ciyar da talakawa, mu ne masu jarumai, mu muka fi kowa iya yaƙi. Wannan abin da za a zauna ana waƙa ana rubutun zubi, kowa faɗar darajar. Sai Allah ya ce mai ku wannan ku ta zikiri. Wancan lokacin jahiliya kowa zai fito, abin da ya sa su kuma suke haka, ai duk duniya ce take haɗuwa. Duk ƙabilun Larabawa na garuruwa daban-daban, na Madina sun zo, na Yaman sun zo, na Ɗa'ifa sun zo, na ina ne. To saboda haka kai za ka fito ka nuna kai waye, kai gidanku me alfaharinku. To sai Allah ya ce to maimakon wannan yanda kuke ta ambatan iyayen nan naku da ɗaukakar su, to ku za ku ta ambatan Allah. Aw shadda zikira, ko ku ambaci Allah fiye da yadda kuke ambatan iyayen naku. Yace to an tashi fa akwai daga mutane wanda addu'a su sai su ce Allah ya ba su rabonsu a nan duniya. Yace Allah sai ya ba wa mutum, amma fa ba shi da ko ƙarfan fana a lahira. Wannan addu'ar ba ta mumine ba ce. Ai mumine ba zai je can gurin kuma ya ce iya duniya kawai zai roƙo ba. Yanzu amma kaga wannan wasu abubuwan da ake kamar da wasa akwai haɗari a ciki. Kwanaki na ga wani kilif yana ta yawo a social media, su mutane sun ɗauka kamar wasa ne ko kamar izini, sai ga wani wai gashi yana ɗawafi yana Allah kuɗi, Allah kuɗi, Allah kuɗi, Allah kuɗi, Allah kuɗi, Allah, Allah kuɗi, yana cewa ɗaki Allah. Ajin duk bai fi 'yan watanni ba naga ana ta yana ta sakilece wani abu. To gashi Allah ya ce akwai waɗanda in sun je cewa suke kawai Allah ba mu duniya, ya ce to zai ba su, amma ba su da ko ƙarfan fana a lahira. Ya ce to za mu ji wacce ce ta muminan, sai ya ce wa minhum, akwai kuma daga cikin mutane wanda su kuma ya suke tasu addu'ar, man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana, Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, mu samu ni'ima, mu samu wadata da yalwa, wa fil akhirati hasana, in mun je lahira ma Allah ba mu kyakkyawa, ita ce ka ba mu aljanna, wa qina azaban nari, Allah ka kiyashe mu azabar wuta. To wannan ita ce addu'a da ya kamata ka je ɗakin Allah ka riƙa yi, ka nemi duniya ka nemi lahira. Amma ka je wai kuma ana ta nuno ka ga shi a bidiyon ka kana ta Allah kuɗi kuɗi Allah Allah kuɗi Allah kuɗi, wannan ba abu ne mai abu ba. Ina ta wataƙila a nan ba za a rasa wanda su ba sun gagga wannan bidiyon ba. Yawwa yawwa, to ba burgewa ba ce, suna san kamar sun ɗau abin wasa ne. Watakila ba wai zuciya zuci ba ne, kawai abu ne da mutum zai zo ya yi kamar fukaha. To kar kai fukaha a nan gurin ba gurin wasa ba ne. Kana gaban haramin, gaban ɗakin Allah, ya zama kuma wasa ya zo maka. Ce to Waƙina azaban nar, Allah ka kiyashe mu azabar wuta. Amin. Ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Mai ce wa'ancananka suna da yanki na lada, suna da rabo kai na lada daga abin da suka tsorurta na wannan aikin hajji da suka yi da wannan addu'a da suka yi. Allah ce to duk zai ba su rabo na wannan ladan da ladan aikin hajji. Wallahu sari'ul hisab, Ubangiji mai garajen hisabi ne, domin an ce zai wa bayi gaba ɗaya hisabi a gwargwajon rabin wuni na ayyamud duniya. Sadaqallahu azim.